Bismillahir Rahmanir Rahim. Bata kai mace ba, babi na 12 kuma babi na ƙarshe in Allah yarda. Basma ta ce, yaya, dan Allah ka kai ni na ga su Momi. Basma ya ce, saboda ki faɗa musu kina da ciki ko shi yasa kike son zuwa? Zumbura baki Basma ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, na ma fasa zuwa ni fa, gaishe su kawai zan yi. Suna cikin tafiya ta ga mai yalo, ta ce, yaya, dan Allah tsaya ka sai min yalo, ina so. Fakin ya fito ya siyo mata. Kafin su kai gidan su Momi har ta kusa cinyewa. Suna shiga tana riƙe da yalo a hannu tana ci. Basam zai mata magana ta ajiye yalon sai sun fito da ci, sai ga Momi ta fito. Ita kuwa Basma sai ga tsari sai ganzan yalo take, tana ganin Momi ta miƙe. Momi ta ce, a Basma, daga ina? Basma ta ce, daga asibiti. Nan Momi ta gano zancen Basam ko duk kunya ta rufe shi. Kwanci tashi ba wuya, yau ne bikin Sasana, cikin Basma ya shiga wata 5. Ya fito ya mata kyau sosai, ta yi kiba, gashi ta ƙara haske, kowa ya ganta sai ya tanka. Momi ce ta hana ta yin aiki, ana ta hidima. Gida ya cika da mutane, su Hassana kam suna can an musu gyaran jiki. Yan uwan Momi da suka zo daga Sudan su ma sun yi kyau sosai. An ɗaura auren su ne suka yi ta walima. Basma na cikin ƙawayensu. In ba ka kalla cikinta ba za ka ce ‘yan mata ce. Ƙawayensu kowa Basma suka ce don Allah in ta haihu su Hassana su faɗa musu an zo ɗaukar amare. Basan na ta neman Basma, ya kira ta a waya aka zuwa ya samu Momi ya ce, ina Basma? Yau bata sha maganin ta ba kwata-kwata, gashi dare yayi. Momi ta ce tana ciki Sasana, tana cikin Sasana, Allah ya sa ba su tafi ba. Basam ya zaro ido ya ce, Momi ina? Ta ce, kai amare. Tashi da sauri ya tafi neman ta. Can ya hango ta gaban mota a zaune, tana zuwa ya buɗe mota ya kama hannunta. Tana ɗaga ido ta ga Basam bai tsaya ko ina ba sai a cikin motar shi ajiye ta, sannan ya zagaya ya shiga ta fige. Ya figi motar. Basma ta ce, yaya, ina zamu? Kar su tafi su bar ni. Ya ce, baki da hankali ashe. Ashe baki da hankali? Babu inda za ki je ki wahal min da baby na. Kuka Basma ta saka mai, bai tsaya da ko ita ko ina ba sai gidansu. Ɗaukar ta ya kamar yar baby. Ranar Basma ta sha wahala a wurin Bassam don da ƙyar ya ƙyale ta. Cikin Basma ya shiga wata 9, ya yi girma sosai. Bassam ne ya dawo ya ce ta shirya za su unguwa. Doguwar riga Basma ta saka saboda duk kayanta sun mata kaɗan. Ba sa shiga ta zuwa ta same shi a falo, ta ce, yaya, na shirya. Kiɗin mota ya ɗauko suka tafi, ba su tsaya ko ina ba sai wani supermarket suka shiga ciki. Ya ce ta duba abin da take buƙata, ya riƙe mata basket ɗin, tana cikin dubawa yana biye da ita. Zainab ta hango Bassam ta ga yayi kyau sosai, tsayawa ta kawai tana kallon su. Yaran ta ne mace da namiji suka zo da gudu suka ce, Momi, Daddy na kira. Bassam Basma ce ta juyo ta ce, Hubby, na gaji. Bassam ne ya ajiye basket ɗin da sauri ya doka ya ce, hauna goya ki. Dariya ta saki ta ce, Hubby na mutane fa. Daidai lokacin da Ma'aruf ya zo wucewa ya ga kamar ya san fuskar. Sallama yin Bassam suka shiga gaisawa da tambayar juna. Ma'aruf ya ce ai sun yi aure da Zainab, yaran su biyu, Sadiq da Hafsat. Sai ga Zainab nan. Ma'aruf ya ce ga sunan ma an. Zainab ta gaida da Bassam. Yaran suka zo gun Bassam da gudu suna, uncle ɗinmu ne? Daddy ya ce eh. Basma ku ta haɗa rai da ta ga Zainab ta yi magana, sai da Bassam ya mata magana suka gaisa. Zainab ko sai satar kallon ta take. Suka ma juna sallama suka tafi. Mami ce ta ce ma Bassam ya kawo Basma gida tun da ta shiga watan haihuwarta. Basma na kwance suna fira da Umma, ta ji mara ta kulle. Tashi ta yi ta zauna ta ɗan duka. Umma ta lura da yanayinta ta ce, Basma ya dai? Ta ce, ba komai Umma. Nan dai ta ji bayan ta ya riƙe mara ta ci gaba da ciwo, tana ta ɗaurewa kar Umma ta gani. Wani irin murɗawa ta yi mata, bata san lokacin da ta saki wata ƙara ba. Mama ta shigo a razana ta ce, lafiya? Basma ta ce, mara na Mummy. Daga waya ta sauri ta kira Basam ya zo. Ba a yi minti 10 ba sai gashi Mummy ta kira ta, ta riƙe ta suka shiga baya. Aka ce Umma ta shigo, ta ƙi. Suka tafi asibiti. Suna zuwa aka tafi da ita labor room, suna dubawa suka ga haihuwa ce. Bassam kam duk ya ruɗe, hankalin shi ya ƙara tashi, sai Safa da Marwa yake Bassam ke ta. Basma ta kwashe awa 1 ana fama, ta sha wahala. Can ta ji wani ƙaran nishi, can ta yi wani ƙara. Bassam shi kanshi ya firgita, ya tafi da sauri zai shiga labor room ɗin. Dokta ɗin, Dr. Amin, ta fito ta ce, congrats, an samu ɗiya mace. Zai shiga ta ce, a'a, ba gama gyara su ba. Ƙarasawa ya faɗa Mummy ta sauka lafiya, an samu ɗiya mace. Mummy ko ba abin da take furtawa sai alhamdulillah. Nan take ta kira Daddy ta ce take faɗa mai, ya ce, ya jikin Basma? Mummy ta ce ba su fito da ita ba, amma sun ce da sauƙi. Ce to alhamdulillah. Bassam ko ya rasa inda zai sa kanshi saboda murna. Su Alkasim sai siya suke mai, amma gaskiya ka iya reno. Yar reno ce ita ma, ta samu ɗiya, yanzu ta Ta kai mace kenan. Yanzu wa za ka raina a cikin su, wa za ka raina a cikin su? Suka kwashe da dare. Abdul ya ce, dan Allah ni ma ina so ka samu min wacce zan rainanta har ta girma. Basam ya ce, ya ishe ku fa. Ya ce, ni ba dan je gurin matana ma. Suka ce ta tashi daga rainon kenan, ta koma matarka. Shiga ɗakin da Basma take na hutu, Momi na kusa da ita sai bacci take yayi. Yarinya na hannun Momi, ya karɓe ta yi mata huɗu ba. Yarinya kyakkyawa mai kama da Basma, farasol da ita. Ya miƙa wa Momi ita ya fita. Kwanan su ɗaya aka sallame su, ta yi garau da ita. Hassana ce ta zo ita ma da yaron cikinta. Ta ce ba za ta koma ba sai an yi suna. Da yake mijinta soja ne, ya yi tafiya, ita ko Usaina sun je umra ita da mijinta, sai ana gobe suna za su dawo. Basma ko kamar ya haɗe Bassam ko kamar ya haɗe su Basma da ɗiyarta, kullum yana gida sai ya ga dare ya yake ƙyale su. Yau ne suna, gida ya cika da jama'a. Ƙawayen Basma na school da ƙawayen su Hassana har da 'yan uwan Umma sun zo daga Sokoto. Yarinya ta ci suna Rukayya. Bassam ya kashe kuɗi sosai, raguna biyu yanka. Basma ta samu kaya ita da baby sosai. Bassam akwati uku ya musu na kaya. An yi taro lafiya, kowa ya koma gidan shi lafiya. Yau kwanan su Basma 21. Bassam ne ya zo, tana zaune tana ba Rukayya nono, ya shigo ya zauna kusa da ita. Bassam ya ce shi gaskiya ya gaji, ya ƙosa su koma gidansu. Karɓar Rukayya ya ajiye ta, ce yana buƙata, gaskiya ya gaji da haƙuri. Basma zaro ido ta yi za ta yi magana, ya rufe bakin da kiss. Ta fara ture shi, ina hankalin shi yayi nisa, yana ƙoƙarin raba ta da kaya. Daidai lokacin Mami ta shigo da sauri. Basma ta ja jikinta, shi ko tashi yayi sun ya fita. Basma kasa haɗa ido ta yi da Mami. Yau Basma suka yi 40. Basam tun da asuba yake gidan shi, zai tafi da matar shi. Da yamma aka maida Basma gidanta tare da mai aiki da Mami ta samu mata, tsohuwa mata Baba Ma'u, tana da kirki sosai, duk ita ke aikin gidan. Ranar Basma ta gaya wa garin su wurin Basam. Kwanci tashi ba wuya, Basma har ta yaya Rukayya suna zaune. Basma ke ma Hassana ke ma Basam maganar karatun ta, ce tana son ta koma school. Basam ya ce a'a, sai dai ya biya mata WAEC da NECO, idan ta yi sai ya nema mata admission a kasu. Ta ji daɗi sosai. Ya ce, yau ina so in sama ma Rukayya ƙani. Tashi ta da gudu ya bi ta, ya take ta, suka zauna suna tuna abin da ya faru baya har da haɗuwar Sokoto. Zai buɗe baki ya yi magana kenan, Basma ta tofa mai miyau ci kake kut ya haɗiye. Suka kwashe da dariya. Basma har ta fara zuwa kasu, tana karantar medicine. Ta ƙara haihuwa, ta haifi ɗa namiji, aka sa mai sunan baban Basma Muhammad, suna ce mai Farhan. Hassana yaranta biyu da ta haifa, Fatima sunan Momi aka sa mata, tana kiranta da Ilham. Ba ta yi shekara ba ta samu ciki na biyu. Husaini ko har yanzu ba ta haihu ba, abu ya fara damunta. Basma kwance kan cinyar Bassam suna fira. Yau dai cak ya ɗauke ta ciki ciki da ita, wai yau sai ya sama wa Farhan gani. Yaro ɗan wata 9 yana tafiya, amma dare ta yi akan gado ya fara sarrafa ta sarran shi. Rukayya ta shigo da gudu tana abba abba, da sauri ya ɗaga Basma tana mai gwalo. Alhamdulillah. Masha Allah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah, anan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu mai suna Bata Kai Mace Ba. Mun gode sosai masoyanmu masu ruwa mu goyon bawa da kuma sauraron shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Sauƙi Media TV. Mun gode da ƙaunar ku a gare mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki da wadata, Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.